Ceton su gaba ɗaya ranar alkiyama. Shine Annabi ya ce matsayinsa ba kankani bane. Sayyidina Umar yana Amirul Muminin, sai suka je Makka, sai ga ayarin mutanen Yaman sun zo sun gaida Amirul Muminin. Sai ce, wai ina zan haɗu da abokina? Suka ce, waye abokinka? Ce Awaisul Karni. Ce Awaisul Karni, to ga ɗan ɗan wane can. Sai yaro ya zo, da ya zo ya gaida Amirul Mumin, sai ce, da Allah malam, ina abokina? Ya ce wa? Ya ce Awaisul Karni. Ya ce a'a, mu na gidanmu mahaukaci ne, ina sa ran da wanda kake faɗi bai raye. Ya ce a'a, wannan mahaukacin shi nake so ka haɗa ni da shi. Ya ce a'a, Amirul Muminin, ai kar mu yi haka da kai, wallahi na gidanmu mahaukaci ne, bai da hankali. Sai da Umar ya ce a wannan mahaukacin nake so a haɗa ni da shi. Sai aka ce to yana gida, bai samu zuwa ba. A wata ruwaya aka ce ya zo amma yana wajen gari. Sai da Umar ya ce wannan mutum da kuke gani kuka rena ba ƙaramin mutum ba ne. A ƙasa ba a san shi ba, amma a sammai tun daga ta ɗaya har ta bakwai ba inda ba a san shi ba.
Allahu Akbar.
Yana da matsayi a wurin Allah, shine sayyidu tabi'ina, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Yaro sai ya fara, a'a, wannan din aka ce wannan din. Yana zuwa gida sai borgo sabo full, sai samu Awaisul Karni cikin masallaci yana zikirin Allah. Sai ce, kawu, ga borgo na kawo maka ka ƙara saboda sanyi. Awaisul Karni ce, anya wannan borgo ka kawo, amma dai da walakin. Sai ce wallahi kawo da walakin. Sai ce ba ni labari me ke faruwa. Ya ce wallahi kawo ba mu san ka ba, Sayyidina Umar a filin Arfa yake ta ba mu labarin waye kai. Awaisul Karni ya shiru, sai ce to diba, zan an shi bargon da ka ba, amma da sharaɗin ba za ka gaya mu wani ba. Ya ce acca. Ya ce ai an yi shuka ne akan idon makwarwa. Ko da ya faɗi gaban ayarin mutanen Yaman ya faɗi. Ai suna cikin tattaunawa da wannan ɗan ɗanwa ne kawai malam, sai ga ayari sun darka ko an shigo masallaci neman albarka. Awaisul Karni da ya yi ihu, da ya fita ya danna ya shiga daji, bai sake fitowa ba. Sai a yaƙin Siffin, daga ta kaure tsakanin Sayyidina Ali da Mu'awiya. Sayyidina Ali ya yi wata fitowa, ya ce ina yan rantsuwa? Kawai sai ga bayan Allah suna tabinsa. Ya ce a ƙirga ku nawa ne? Aka ce mutum 100 ba ɗaya ne. Ce ina cikon na 100n? Kawai sai ga Awaisul Karni ya ratso sahara, yana zuwa yana kabbara, yana zuwa. Sayyidina Ali ya ce to kun cika na 100, haka Annabi ya ga mana, sai ku zo mu shiga. Yadda Sayyidina Ali ya danna da su, babu guda wanda ya fito sai shi Sayyidina Ali. Duk sun yi shahada sun koma ga Allah. To dole a zanki neman addu'an bayan Allah. Muna da al'adan wataƙila ka ga mutum kana taimaka mai, sai to in nema addu'an ka me na sama ya ci balle ba na ƙasa. Wallahi ba haka abin yake ba. An gane? Annabi ya gaya mana rubba a sha'asa a gabara law aqsama ala Allah la abar. Da yawa wanda kake gani a nan walakantacce ne, amma da zai ce ma Allah, Allah ka yi mana a yau, Allah zai yi. Ba ƙarami ba ne. Da haka neman taimakon addu'a, ku diba ku ga Annabi Musa. Annabi Musa, ku diba ku ga kalamullah, matsayin irin na Annabi Musa. Sai ga wani mutum yana ta birgima cikin rere, kuma lokacin bazara. Sai Allahumma shfihi, Allah ka warkar da shi. Sai Allah ya ce kai Musa, bar mai addu'a. Allah ne da kansa yake magana. Ka tsaya in ya tashi ka roke shi ya maka addu'a kai. Annabi Musa ya ce Ubangiji, wannan wane ne? Sai Allah ya ce inna ma jawwa'a nafsuhu li. Wannan abin da kaga yana tuna haɗuwansa da ni yake yi, sai ya faɗi bai iya ɗaukan hankalinsa. Allah ya ce ka ganshin nan, na mai garanti duk abin da ya roƙa direct zai zo, ba indirect ba. A sai Annabi Musa ya tsaya, bawan Allah yana tashi sai ya roƙe shi addu'a. Gashi kuma cikin ragga yake. An fahimci wannan? Da haka ka bar rena bayan Allah dan zaman su cikin ragga. A'a, satubdi bikal ayyamu ma kunta jahila wa yatika bil ahbaru man la tazawwud. Abinda baka tsammani to kuma shi Allah yake. Da haka a tashi tsaye ka yi addu'a kuma ka roƙi taimakon addu'a, sai kaga Allah yana ta kan kawo maka nasara da ci gaba. Kar a ruɗe ka a ce ayan mutane duk ɗaya ake, a kai ma ka san ƙarya ne, ba duk ɗaya ake ba. Allah ya fifita wasu akan wasu. Da haka muna roƙon Allah ya mana luɗufi. Sunayen Allah ana yin addu'a da su akan kowace irin matsala, kuma Allah yana yaye damuwa. Allah ya yi mana damuwa. Na'am. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba ya ce wa hal ataka hadithu Musa. Ya kai Annabi Muhammadu sallallahu, ko labarin Annabi Musa ya zo maka? Idra naran, lokacin da Annabi Musa ya hango wuta, Faqala li ahlihim kusu inni anastu nara. Yace da iyalinsa duk ku zauna a nan, na hango wuta. Wa zalika fi masirihi min Madayana ɗaliba Misir. Daga Madayana ya fito zai tafi Misira. Inni anastu naran, ni na hango wuta. La'alli atikum minha biqabasin, ba mamaki in zo muku da garwashi, ma'ana bakin wuta kenan. Bi sha'alihi fi ra'asi fatilatin au'ud, in zo muku da garwashi a cikin kasko, ko in zo muku da garwashi a bakin wuta. Aw ajidu ala nari huda, ko in samu shiriya. Wannan ayan da Ubangiji ya karanta mana yana nuna mana lokacin Annabi Musa ya bata, bai gane hanya ba, ma'ana hanya ta bace mai. Shi Annabi Musa, kar mu mance, a gidan Fir'auna ya girma. Lokacin da aka haife shi yana yaro, wakila an ce satinsa 2 a duniya, sai koma gidan Fir'auna. Bayan ya zauna gidan Fir'auna shekaransa 30, sai aka samu wata matsala. A shekarun nan da ya 30, ya yi aron gama da Fir'auna so bakwai. To a wannan aron gama da ya da Fir'auna, sai wata waƙi'a ta faru babba wanda ta yi zafi tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Annabi Musa ya fita wajen gari, sai isko wata matsala, ga wani Baƙibɗe da kuma Bani Isra'il. Wannan Baƙibɗen wani dogari ne a gidan Fir'auna, ya tsare hanya, duk wanda ya zo wucewa sai an naɗa mai damin icce kai gidan Fir'auna. Sai wannan Bani Isra'il ya ce, ni fa ban da lafiya, ban iya ɗaukar iccen. Sai ce, wallahi sai ka ɗauka. A nan kata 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 sai faɗa. An gane? Shine Allah ke cewa wa dakhala al-madinata ala hin.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين.
Barakallahu fik. Allah yake ce mana wa dakhala al-madinati ala hin ghaflatin min ahliha. Lokacin rafkana, Annabi Musa yana zai shigo cikin garin Misira. Fawajada fiha rajulani yaqtatula, sai haɗu da mutum biyu suna faɗa. Hadha min shi'atihi wa hadha min adu. Wannan cikin jama'ar Annabi Musa yake, wannan kuma cikin makiya yake. Ma'ana shi gudan Baƙibɗe ne, gudan kuma Bani Isra'ila ne. Annabi Musa yake tambayan su me ke faruwa. Sai cewa Annabi Musa ice ya ce ya ɗauka, ni kuma ban da lafiya. Sai ce, to tunda bai da lafiya baka ƙyale shi kawai. Sai bakin ɗaya ce Annabi Musa, kai ma sai a ɗora maka iccen. Sai Annabi Musa ya kai masa duka da hannu, duk da kalmar fawa kaza naushi take nufi. Annabi Musa ya sa kafa ya harbe shi da kafansa kawai, shikenan sai bakin ɗaya sai ya faɗi sai ya mutu. To wannan abu ya jaza wa Annabi Musa abubuwa da yawa. Aka zo ma Fir'auna da labari, wannan dogari naka mai himma, an ji an isko gawansa a wajen gari. Ya ce lalle lalle a nemo mana wanda ya kashe shi, kowaye shi sai mu hukunta shi. To wannan abu da ya faru, aka zo ana biɗa ba a gane ba. Shi kuma Annabi Musa alaihi salam ya ce musulmi, tun da ka ga abin da ya faru, to kar ka sake bin wannan hanya, ka tafi bakinka alaikum, babu ruwanka. Kaga na zo in taimake ka ga abin da Allah ya zo. Fa wakazahu Musa fa qada alai. Annabi Musa ya naushe shi kuma sai ya mutu. Sai ce inna haza min amali shaytan, wannan aikin shaytan ne. Innahu lakum aduwwun mudillun mubin, domin shaytan maki ne mai halakarwa mabayyani a gare ku. Annabi Musa fa halla sabila, kowa sai kama hanya. Ah, washi gari ya dawo kuma sai ga wannan Bani Isra'ila din a wurin kuma. Sai ce, ah, to kai jiya me na gaya maka? Ban ce kar ka sake biwa? Sai ce, a'a, to ni ma ko kashe ni zaka yi da ka kashe wani.
Kuma wannan ya faɗa ne gaban iyalin Fir'auna. Ashe kenan shi ya kashe wani? Ya ce shi ya kashe shi jiya, kuma ɗan uwansa ne musulmi. Ainihin Fir'auna sai ya bazama, ya tara dogarai, ya ce da su, ina son a zo mun da Annabi Musa hayyan au maitan, duk inda yake a zo mun da shi. Aka bazama. To akwai wani rajulun muminun min ali Fir'auna.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wannan rajulun mu'minun min ali Fir'auna ya katumu imanahu, suna ne Hizqil. Hizqil ya zo ya samu Annabi Musa cikin dare, shi kuma fa babba ne cikin fadan Fir'auna. Da aka ce a zo da Annabi Musa kashe shi za a yi, sai ce musu, a taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Yanzu dan ɗaya ya ce Allah ne Ubangiji sai ku kashe shi? Ce a to kai ma ko goya mai baya za ka yi. Shine je samu Annabi Musa ya ce ka bar garin nan. Sai ce to ba inda na sani kenan. Ya ce na ce ka bar garin nan, to ina zani? Ya ce kawai ka bi hanya.
تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Allahu akbar. Lokacin da ya fita yana addu'a, asa rabbi an ya hadiya ni sawa, Allah ka shirye da ni, wato Allah ka bani masauki na ƙwarai. Allah ku sai bashi masauki na ƙwarai, domin inda ya sauka shine gidan Annabi Shu'aibu alaihi salam. Sai da ya kai har Palestine fa, sai da ya kai Palestine, Allah madaukakin sarki ya masa muwafaka, sai ga shi gidan Annabi Shu'aibu alaihi salam. Kisan tana da tsawo, amma tun da yau muka shige ta, to ina son mu bi ta daki daki insha Allah ta'ala, yadda za mu samu mu tsallaka. Tafiyan da Annabi Musa ya gidan Annabi Shu'aibu, ya isko 'ya'yan Annabi Shu'aibu sun zo da dabbobi wajen gari za su shayar da su ruwa. Annabi Musa ya tsaya ya ja musu ruwa ya kosar da su. Gugan da sai mutum 100 za su iya janta, saboda guga ne wanda ake ce mata gwangwala. Sai suka ga Annabi Musa da hannu ɗaya na tafi gan guga, suka ce inna lillahi, wannan bawan Allah akwai ban mamaki tare da shi, ashe ƙarfi ne na mu'ujiza. Ya shayar da dabbobin Annabi Shu'aibu gaba ɗaya. Kasa Annabi Shu'aibu yana cikin masu kiwon dabbobi, domin a gidan Annabi Shu'aibu akwai kare, irin karnuka masu zuwa kiwo, akwai sama da kare 12,000 masu tsare mai dabbobi. Kaga dabbobin ba ƙanana ba ne. Annabi Musa ya shayar musu da dabbobi, suka ce to mu je da kai wajen babanmu. Aka je da shi wajen Annabi Shu'aibu, yana gida. Ya ce masa me labarin ka? Ya karanta masa, sai ce na jauta min alqaumi zalimin. Ya ce Allah ya tsiratar da kai.
Allahu akbar.
Sai ya zauna ne ya ci gaba da mai kiwo, yana riƙa masa aiki tsawon shekara 10. Bayan ya ƙare, ya aura masa ɗiya ta da ya aura masa ɗiya mai suna Sahura. An kawo sunaye kala huɗu a cikin tafsiri, amma dai wannan shine wanda ya fi shahara a bakinmu. Ita Safura aka aura ma Annabi Musa. To lokacin da aka aura masa, ya yi ban kwana da Annabi Shu'aibu alaihi salam. Da ya zo ya yi ban kwana, Annabi Shu'aibu ya samu wasu 'yan dabbobi, ta masu to ga wannan dabbobi kuma a samu wanda za a ci gaba da tatsan nono da su. Zai tafi, ya ce jirani. A gabansa ya ga ya shuka icce, kuma a yanzu iccen ya girma sai ya yi tsayi. Da icce ya tsaye, sai Annabi Shu'aibu ya yanke, sai ya ce to wannan sanda ne, sai ka riƙe ka ci gaba da tafiya da shi. Shi ne wanda Allah ya ba mu kiyasa sawa ma tilka biya minika ya Musa.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Barakallahu fik. A wannan sanda ta Annabi Musa, malamai sun yi maganganu akan ta da yawa. In mun shiga kisan Annabi Musa za mu kawo kisan wannan sanda, don tana da abin mamaki cikin ta.
To gidan Annabi Shu'aibu ya same ta. Ya kamo hanya, yana zuwa akan hanya, ga duhun dare, ga matansa tana naƙuda, ga hadari ya taso, ga kuma hanya ta ɓace. To shine Ubangiji yake tambayan Annabi Muhammadu, wa hal ataka hadisu Musa? Shin ka ku samu kisan Annabi Musa? Kaga wannan ana gaya wa annabi ne tasaliyatan lahu sallallahu alaihi wasallam. Allah yana lallashin annabi ne. Annabi ya shiga cikin wata damuwa, sai Allah ya ce da shi fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Kayi haƙuri kamar yadda yan uwanka annabawa madaura ta mantaka na haƙuri suka yi haƙuri. Wannan kuma shine babban taimako, shine babban taimako. Lokacin da ka shiga da masu a ce yi haƙuri, wane ma ya shiga cikin matsala fiye da taka, sai ka ce shikenan. Kasar Laraba suna buga wani misali, suna cewa al-musibatu idza ammat khaffat. Musiba idan ta game kowa sai ta zama mai sauƙi. Yanzu wannan tsuke mana bakin aljihu da aka yi, a ce kai ɗaya ne aka hana ka, baka iya kashe kuɗi sai tarasfa. Da yanzu kana can hawan jini ya kama ka, amma da kai wata ga tarasfa ne, ai kowa ne ce, ah, shi ma wani, shi ma haka ne ba kashi, shi ma wane ba ka ce, ah, shikenan abin ruwan dare ne. Ka kenan hikimar Laraba ta fito an al musibatu idza ammat khaffat. Musiba in ta game gidan kowa sai ta zama mai sauƙi. Yanzu kamar wannan azumi da muke na Ramadan, a ce kai ɗaya ne Allah ya ɗora ma azumin Ramadan kwana 30, wallahi kafin ai azumin sai ka rame kamar iska ya kwashe ka, amma zai zama kowa shi ma sai yayi ne. Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga wannan sai ke nuna maka cewa Allah ya kuyi azumi. Allah mu kaɗai ne kace mai, sai ce a na gaban kuma sun yi azumi. Kuma a ciki akwai wani certificate da ake fita da shi ne za ku samu takawa. Wanda ko ya samu takawa to ya gama samun riba na duniya da na lahira, domin inna akramakum indallahi atqakum. To a cikin azumi duk ake samun wannan. To shi yasa Allah yake buga misali wa Annabi Musa, ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wa hal ataka hadithun, ko ka ji labarin Annabi Musa? Wato labarin yana da ban tsoro. Yanzu ma kana zaune cikin gari lafiyan ka kalau, in matan ka tana naƙuda hankalinka kwance yake? To wannan cikin dokan daji, kuma hanyar ta ɓace musu, ga hadari, ga naƙudan matansa, ga 'yan dabbobi sun zo, ga shi kuma babu haske wanda za a samu a haska balle a ga hanya. Sai Annabi Musa sai hango wuta ƙarƙashin wata itaciya. Wutan nan tana ta ci haka, haske dai sosai. Sai ke cewa faqala li ahlihim kusu inni anastum, ku dan zauna nan, na hango wani haske, zan tafi wurin. In na je wurin dan zo muku da bakin wuta, kuma dan zo da labarin ina ne hanya dan mu samu fita da ni da ku. An fahimta? To shikenan Annabi Musa alaihi salam ya tafi bakin wurin. Aw ajidu ala nari huda, ko in samu shiriya. Falamma ataha, lokacin da ya je wurin da wutan take, waya shajaratu ausut, aka ce icce ne na fara kaya. Nudiya, kawai sai ji an yi kira, ya Musa. Aka ce ya kai Musa, inni ana rabbuka.
إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Barakallahu fik. Allah ya ce da Annabi Musa, inni ana rabbuka. An gani, ni ne Ubangijinka, fa khala'ana alayka, cire takalmanka, innaka bil wadil muqaddas duwa, kana nan a wani wuri tsatsarka kuma mai albarka. Annabi Musa a wajen sai ya ji haka cewa fa khala'ana alayka, cire takalmanka. An gane? Annabi Musa sai ya cire takalmansa, sai aka kawai nudiya, sai ji an kwala mai kira. Malamai suka ce kiran na Allah ne. Shi ko idan Allah yana magana da bawa, to duka jikinka sai koma shu'uri hissi. Don haka da aka kira Annabi Musa bai waiwaya ba. In Allah yana magana sai ka ji magana tana fito maka sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina shiga take. Dan yanzu aljabbaru ne yake magana. Sai Ubangiji ya ce masa inni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka, fa khala'ana alaika, cire takalmanka. An tambayi Sayyidina Ali bin Abi Talib da Abu Dharr al-Ghifari da Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare yadda da su, me Allah yake nufi da fa khala'ana alaika, cire takalmanka? Suka ce takalman na fatan jaki ne. Wakila suka ce a fatan da aka yi takalman da shi ba a je mai fatan ba. Sai Annabi Musa sai ya cire takalmansa. Da ya cire takalmansa, kar kuma ce ya bar iyalansa a can. Sai.
Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce innaka bil wadil muqaddas duwa, kana nan wato a wani wuri tsatsarka ko mai albarka. To wannan abu da Ubangiji ya gaya ma Annabi Musa, sai Allah ya ce yanzu sako zai ba Annabi Musa, zai aiko shi. Yanzu Annabi Musa ya fita batun iyalansa suna can, yanzu ya tsaya yana saurarin wahayi daga Rabbul Alamin. Kar kuma ce ya baro Misira yana da shekara nawa? 30. Ya je Madayana gidan Annabi Shu'aibu ya shekara nawa? 10. Yanzu ya samu shekara nawa? To kaga falan masta tammal arba'ina tamakkana makanatuhu la an kalalin wala du'ufi. Lokacin da ba annabi ya cika shekara 40, to sai Allah ya yi mai wahayi. Don haka yanzu Annabi Musa ana nan za a bashi wahayi. Wani abin mamaki, a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara karanta masa wahayi. Annabi Musa sai shagaltu da iyalansa da 'yan dabbobinsa gaba ɗaya, har safiya ta yana ƙarƙashin wannan itace yana ta amsan saƙon Ubangiji. Mutanen Madayana da safi sun biyo hanya, sai suka ga ita sahura da dabbobi a bakin hanya. Suka ce to ki tashi mu koma da ke gidan mahaifinki. Shikenan sai suka ɗauke ta, sai suka koma da ita kuma birnin Madayana. Shi kuma yanzu Annabi Musa a nan saƙon Allah yake karɓa. Kai a taƙaice bai sake waiwaya ma ita sahura matansa da dabbobinsa ba, sai bayan ya isar da saƙon Allah gidan Fir'auna. Da ya isar da saƙon Allah gidan Fir'auna, suka fara takun saƙa da Fir'auna. Kai bai dai samu komawa Madayana ba, sai da Allah ya bashi galaba ya halakar da Fir'auna shekaru masu tsawo. Bayan sun yi intikali sun bar Misira, sai sake komawa Madayana, sai isko matansa, sa'annan sai ya dawo tare da ita da dabbobi, kuma sun yi albarka. To a wannan lokacin saƙo ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba Annabi Musa zuwa ga Fir'auna. To da Allah ya gaya masa ga saƙo zuwa ga Fir'auna, sai ce Ubangiji, ka san matsalan da ke tsakanina da Fir'auna, kuma ka san Fir'auna azzalumi ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ma Annabi Musa, kar ka ji tsoron sa, qulna la takhaf innaka antal a'la. Kar ka ji tsoro, duk abin da ya maka za mu taimake ka, za mu baka kuwa a kansa. Annabi Musa ya ce shikenan, sam'an wada'atan. To anan ne yake ce ya Ubangiji, ina da matsaloli tare da ni. Kun san yana yaro a gidan Fir'auna, ya kama gemun Fir'auna ya ja. Fir'auna ya ce bala'i, wannan yaro akwai wani abu ciki. Sai Asiya ta ce masa me ke faruwa? Ta ce kai dan ƙaramin yaro amma ƙarfi kamar mala'ika. Ta ce dai mari Annabi Musa. Asiya ta ce a'a, yaron da bai iya bambanta garwashin wuta da dabino, me zaka mai? Sai ce kai wallahi ban yadda ba, a kawo garwashin wuta in gani. Aka kawo garwashin wuta da dabino. Annabi Musa ya haka zai kama dabino, sai mala'ika Jibril ya tura hannunsa sai kamo garwashin wuta, sai dora akan bakinsa, sai ya wurgar da shi. Sai Fir'auna ce to na yadda, yanzu na ƙyale shi. To wannan konewan harshen sai zamo akwai wato kulle-kulle a harshensa. An fahimta? Don haka bai shigo Misira wajen ya zo ya tunkari Fir'auna ba, sai da ya tsaya ya yi addu'a, ya yi shiri, ya roki Ubangiji, kuma ya roki Allah ya bashi mataimaki, shine dan uwansa Annabi Harun. Sa'annan Allah ya kimtsa su gaba ɗai. Gobe insha Allah ta'ala za mu ji shigowansu garin Misira, zaman su gidan Fir'auna, da irin haɗuwan da suka yi da Fir'auna, da kuma abubuwan da suka biyo baya. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya mana muwafaka. Allah madaukin sarki ya bamu albarkan Annabi Musa da Annabi Haruna da sauran annabawan Allah baki ɗaya. Anan ya kamata mu dakata. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya karɓa ya bamu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah madaukin sarki ya yafi mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu.
Amin. Ya sa mu zuriya albarka, ya ba mu amfani da abin da malam ya faɗa.
Na'am, amin.
Akwai saƙonni.
Na'am.
Alhaji Hamisu ya aiko da tabarni a yi mashi addu'a, mahaifin shi ya rasu, mahaifiyarsa tana raye. Yana nema a masa addu'a. Maman Abu ta aiko da sadakar naira 300, tana neman addu'a. Wata mata ta aiko da sadakar wato naira 70, tana neman addu'a. Wata mata ta aiko da sadakar naira 20, tana neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar 300, yana neman addu'a, Allah
Na'am. To waɗannan sadakoki da aka aiko, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa kuma ya biya musu buƙata. A shi Alhaji Hamid zai aiko mana da tabarmi, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Wanda ba tabarmi ɗaya ya aiko ba, ta da fili da aka yi nan cikin gida shine ya ba da kuɗi da aka yi wannan, Allah ya saka mai da alkhairi. Dukkan jama'a da suke ba da gudunmawa a wannan makaranta, muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya biya bukatu, Allah ya jikan mahaifa. Mahaifin shi dai rasu, Allah ya gafarta masa, mahaifiyarsa kuma Allah ya sa a rabu lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya da tsawon kwana. Sauran magabatan mu gaba ɗaya muna roƙon Ubangiji ya samu rabu da su lafiya. Magabatan mu da suka rasu, Allah ya musu gafara. Masu neman shiryan yaya, Allah ya shirya. Masu neman jari, Allah madaukin sarki ya kawo jari. Muna roƙon Ubangiji dukkan waɗannan sadakoki, Allah ya san damuwoyin kowa a ciki, Allah ya biya musu bukatunsu kuma ya yaye damuwa. Sa'annan kuma ita wannan mai magana mijinta, wato abin da ya kamata mu fara dibawa kafin a yi hukunci, ana kallon yanayin da al'umma suke raye a ciki. Kuma tsakani da Allah, abin da yake da kyau mu lura da shi shine wanda duk yake faranta ma iyalinsa, Allah zai buɗa masa hanyoyin samu. Ran da duk ka riƙe bakin aljihu, baka taimakawa, baka sakin hannu ga iyalinka, to wallahi kullum samun ka matsala zaka yi ta samu. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda yafi kowa cikin ku shine wanda yafi kyautata ma iyalinsa. Annabi ya ce duka na fi ku kyautata ma iyali. An fahimta? Kyautata ma iyali abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kyautatawa. Muna kira ga duk wanda ba su kyautatawa su dan jarraba wannan, za su ga abin mamaki na buɗi daga Allah subhanahu wataala. Allah madaukin sarki ya buɗa mana, wanda ba su da shi Allah ya ba su. Su kuma iyali yana da kyau su lura da yanayin da ake ciki, kar a matsa. Watakila mutum bai da shi kuma hanyoyi sun rufe, sai a ɗauka hidiman da aka saba yi dole a ci gaba da yi. Wannan kuskure ne babba. Da fatan mu kiyaye wannan. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Na'am, bismillah.
Masha Allah. Sai tambayoyi.
Na'am.
Kamin tambayoyi, akwai lamar da ake turuwa da tambayoyin kamar yadda yan uwa suka nema a ƙara maimaitawa. Ita ce 08087643996, 08087643996, ko kuma 080 a 080 8764 3996.
Na'am, kuma ba kira ake ba, iyaka sako kawai.
Yawwa, Saƙonni za a turowa na kuma tambayoyi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka zalika kuma kamar da aka sani, akwai 'yan uwa waɗanda suka ɗauki wannan tafsirai a gidajen rediyo guda biyu a wannan jiha ta Zamfara. Akwai gidan rediyon Vision wanda Honorable Bature Umar Sambo da 'yan kwamitin masallaci suka ɗauki nauyi, wanda ake sa ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na yamma. Sai gidan rediyon Najeriya Pride FM da ke Dan Gusau, wanda Honorable Aliyu Sani BK a DG Protocol Government House Gusau ya ɗauki nauyi, wanda ake sa ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 dare. Da fatan dukkanin su Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin. Sai ba Hassan da mai biredi.
To akwai kuma waɗanda ke kawo wannan tafsiri a online kamar irin Mai Biri da kuma Bahasan, su ma ana iya bibiyar su a shafukan su na sada zumunta, wato social media kenan, da kuma YouTube ɗinsu domin ganin waɗannan wa'azuka na malam da bidiyo. Haka zalika akwai Naziru Dogo, shi ma yana sa a sashen su na zumunta na Facebook.
Na'am.
Tambayoyi, wannan ya ce: "Malam, barka da shan ruwa. Malam, don Allah wani lokaci ya dace a aje sahur?"
Na'am. A lokacin da ya dace ajiye sahur shine lokacin da alfijir sadiki ya fito. Muna da alfijir guda biyu. Akwai alfijir kazibi wanda ake kira zanbu sirhan. Shi alfijir kazibi shine in ka kalli gabas sai ka ga yayi haske amma ta ɓangaren kudu ne. Lokacin da kaga haske ya gangara ta ɓangaren kudu, to lokacin ake sahur. Lokacin da alfijir sadiki ya fito, huwa allazi ya ummul ufka, shine wanda yake game gabacin duniya gaba ɗaya, sai kaga haske gaba ɗaya. To daga wannan lokaci yayi sai a yi ƙoƙari wato a kame daga sahur. Za ka ga suna gaya mana cewa ana buƙatan daga ƙari sahur zuwa a tada sallah, ana son ya zama akwai tazaran filin da za a karanta aya 50 cikin Alkur'ani. Wannan shine abin da magabata suka rayu a cikinsa. Muna roƙo Allah ya ba mu ikon kiyayewa, kuma a daure a zinki yin sahur, domin ba jaruntaka ba ne ka ce ai ni ban ma yin sahur. A to in ka barin sahur, ka bar wani jigo cikin tafiyanka.
Domin ka bar sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka ana so a yi sahur koda da dabino ne kwara kaɗan, mutum ya ɗan ci ya ɗan sha ruwa, sa'an sai koma kuma ya ci gaba da abin da zai. Allah ya mana muwafaka. Na'am, amin.
Wannan ya ce, malam, barka da shan ruwa, ko ya halitta a yi ma wanda ya mutu ana bin shi bashi jana'iza?
Na'am. Ko ya halatta a yi ma wanda ya mutu ana bin sa bashi jana'iza? Eh, ya halatta. In an ce duk wanda ake bi bashi ba a mai jana'iza, yanzu sai dai mu kai gawawwaki da yawa kabari haka nan ba a musu sallah. Ai an gani, saboda halin da muka samu kanmu a ciki. Mu wannan ƙasa ta mu sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Waton jarabawa ce Allah ya yi mana. Duk shugaban da ya hau sai ka isko gwamma jiya da yau. Haka Allah yake ta mana. Amma in mun dage da addu'a, Allah zai kawo mana sauyi, Allah zai kawo mana sauyi. Wato babban abin da yake da ban tsoro shine mutum ɗaya ya handame haƙƙin al'umma dubbai, ka ce shi yana da aminci ba zai mutu ba koko ba zai haɗu da Allah ba. Abin da fa ka bayar ranar alkiyama shi zaka girba, abin da kuma ka kwashe ranar alkiyama Allah zai maka hisabi da shi. Kafin mu haɗu da Allah ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi taka tsantsan, mu zama masu wadatar zuci. Ran da aka ɗauko amana al'umma aka baka, babban godiyan da zaka yi ma Allah shine yanzu ka diba ka ga yawan mutane a cikin garin nan, ni aka zaɓa in zamo ɓangaren wuri kaza. To kaga Allah ya mutunta ka. To kai kuma ka yi ƙoƙari wannan amana ka bayar da ita, kar ka rage komi. Duk abin da ka samu ka sani ladan Allah ya fi duk abin da zaka kwasa ka je ka ɓoye. Don haka in mutum ya mutu ana bin sa bashi, khususiya ne na Annabi shi kaɗai. Shi Annabi bai yi ma wanda ake bi bashi sallah, amma bayansa sahabbai babu guda ba mu taba an ce sayyidina Abubakar bai yi sallah ma wanda ake bi jana'iza ba. Da fata an gani, bai masa sallar jana'iza ba mu taba ji ba. Kuma kar ku mance, mu mazhaban mu na Malikiya dama tana da wannan hangen nesa. Imamu Maliku rahimahullah yana amfani da amalu ahlil Madina, yana amfani da amalu ahlil Madina. Sai ce ban isko wani shugaba cikin Madina yana yi kaza ba, ban isko malamai masu tsoron Allah suna kaza ba, da ku Annabi yayi to da sun fi mu riƙewa. Imamu Maliku ya ce Annabi yayi kaza, sai ya kyalla ya ga sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Usman, sayyidina Ali sun yi, sai a ce dukansu ba su yi ba. Sai ce to khususiya ne na Annabi, don sun fi ni sanin Annabi, sun fi ni son Annabi, sun fi ni kusa da Annabi. Da sunna ce ta kowa da kowa da su riga ne yin wannan abin. To mu shine abin da ba mu gane ba har yau. Ta kan mutum ce na gano wani hadisi, a'a, ba ka gano ba ne, shedan ne ya ruɗe ka. Abin nan da magabata suka rashe kamata ka dawo ka makalkale akai. Allah ubangiji kai mana muwafaka, Allah ka samu dace. Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ko ya halatta a sai da bashi da kuɗi a hannu? Allah ya ƙara lafiya.
Na'am. A ko ya halatta a sai da bashi da kuɗi a hannu? Eh, ya halatta. Ina ga yana magana ne game da maganan da mai Askari ya kawo da mai Aqrabul Masaliki rahimahullahu ta'ala, cewa ana bin ka bashi. Mai Risala ma ya kawo, ana bin ka bashin kuɗi, watakila kun yi alkawari da mutum sai ƙarshen wata, kana bin bashin 100,000, mu kiyasta haka, amma kun yi alkawari sai ƙarshen wata, kai kuma sai ga uzuri ya faɗo maka a yau, matanka ta haihu ko tafiya ta kama ko wani abu mai kama da haka. To kana iya zuwa wajen wani amintaccen ka ce wani ina bin wani naira 100,000, amma buƙata ta kama ni, 100,000 nan ina so in sayar maka da su 80,000, sai ka ban kuɗi ƙasa, in watan ya kama sai ya baka naira 100,000 ka, sai ku je ku yi magana, yan aminta, shikenan, shari'a ta halatta wannan. Allah ka yi mana muwafaka, Allah ka samu dace. To kuma ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah madaukakin sarki shi yafe mana. Muna maraba da manya manyan bakin mu. Ubangiji, yadda kowa ya zo wannan wuri lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, Allah ya hada mu cikin wannan lada, Allah ya biya mana bukatun mu baki ɗaya. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.